Shugabannin ɓangarori biyu na NNPP a Kano sun yi magana kan raɗe-raɗin cewa ana son ba Rabi'u Kwankwaso muƙamin mataimakin shugaban ƙasa. Shugabannin dai sun gargaɗi jama'a kada su jawo sunan Kwankwaso cikin batun mataimakin Bola Tinubu a zaɓen 2027. Sun bayyana cewa Kwankwaso bai da niyyar shiga APC, kuma kiraye-kirayen da ake yi masa bisa cancanta ne, ba wai shiri ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugabannin tsagin jam'iyyar NNPP biyu a jihar Kano sun yi martani kan raɗe-raɗin takarar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmed Tinubu a 2027. Shugabannin biyu, Hashim Dungurawa da Sanata El Jibril Doguwa, sun gargaɗi mutane kan raɗe-raɗin. Rahoton jaridar Punch ya ce sun yi gargaɗin kada a jawo Rabi'u Musa Kwankwaso cikin muhawarar batun mataimakin Bola Tinubu a 2027. Haka kuma sun ƙaryata rahotannin da ke cewa Kwankwaso na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jita-jitar cewa Tinubu zai tafi da Kwankwaso. A cikin 'yan kwanakin nan, raɗe-raɗin siyasa sun ƙara ƙarfi, inda wasu ke danganta Kwankwaso da ƙudurin sake tsayawa takara da Tinubu a 2027. Raɗe-raɗin sun ƙara ƙarfi ne bayan saukar shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wasu ke gani ana so a cusa Kwankwaso ne a tawagar Tinubu. Shugabannin NNPP sun magantu kan takarar Tinubu da Kwankwaso, amma a hirarsu da 'yan jaridu ranar Asabar, wasu abokan Kwankwaso sun yi gargaɗi kan muhawarar da ake yi kan zaɓen mataimakin shugaban ƙasa. Sun ce duk da cewa Kwankwaso ya cancanci kujerar mataimaki, tayar da batun yanzu na iya haddasa ruɗani a wasu sassan ƙasar. Doguwa ya ce ko da yake Kwankwaso na da ƙwarewa, bai kamata a matsa Tinubu ya yanke hukunci cikin gaggawa kan wanda zai zama mataimakinsa ba. Doguwa ya ce Kwankwaso na da cancantar riƙe kowane irin muƙamin siyasa a ƙasar nan, babu shakka, amma kar mu matsa wa shugaban ƙasa ya ɗauki mataki da wuri. Idan lokaci ya yi kuma ya yi la'akari da tsarin siyasa a ƙasar nan, abubuwa za su daidaita, mu yi haƙuri. Har yanzu Kwankwaso baya cikin APC, Tinubu kuwa yana cikin APC. Akwai masu ganin su ma sun cancanci kujerar mataimaki. NNPP ta yi gargaɗi kan haɗakar Kwankwaso da Tinubu. A nasa ɓangaren, Dungurawa ya siffanta raɗe-raɗin da ke danganta Kwankwaso da APC da cewa ɓata-garin siyasa ne kawai ke yaɗa hakan. Dungurawa ya jaddada cewa Kwankwaso na da karɓuwa da suna a siyasa, abin da ke jawo irin raɗe-raɗin da ake danganta shi da Tinubu. Babu wani irin yunƙuri da ake yi, Kwankwaso baya shirin shiga jam'iyyar APC. Yawan raɗe-raɗin da ake yi yana faruwa ne saboda mutunci da farin jinin da jagoranmu ya gina tsawon lokaci.